A'a, Muhammadu bai abun mamaki da Allah ya ce annabi ya gaya mana shi mutum ne, sai Allah fa bai yi shiru ba, sai ya ce yuha ilayya, ka gaya masu ana maka wahayi. Ashe Allah ya bada dama ne mu iya hanga, mu iya gane cewa annabin nan fa ba mutum ne kadai ba, ana masa wahayi. Mu duba mu gani, annabi yana tafiya dogon ƙasa. Shin irin mu ne mu? In muka yi tafiya dogon ƙasa ana ganin sawun kafan mu da kuma takalman mu. Shi in yayi tafiya ba a ganin sawunsa, amma in akan dutse ne ana ganin takun kafan tafiyar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Hannayen manzon Allah, ka duba fa me ya faru a Hudaybiya, hannun manzon Allah fa kawai haka yayi, ruwa ya dinga bulbula bul, aka sha, aka yi alaula, aka yi abubuwa na biyan buƙata, har ya rage aka sa a angara. Annabi Muhammadu matansa fa Allah cewa yake ya nisa annabi lastunna ka ahad minan nisa, ya ku matan annabi ba daidai kuke da sauran mata ba. To idan Allah zai kalli annabi ya ce ya matan annabi ba daidai kuke da sauran mata ba, jira muke Allah ya zo ya ce ya annabi Muhammadu ba daidai kake da sauran mutane ba. Haba mana bayan Allah, haba mana bayan Allah. Annabi mu annabi Muhammadu daban Allah ya yi shi, wahayin da ake masa daban ne, littafinsa daban ne, tun daga yanzu take aiki har zuwa ranar alkiyama. Al'ummarsa tun daga yanzu har zuwa ranar alkiyama. Ana sayi da wala da Adamu wala fahara, yace ƴaƴan annabi Adamu duka ba alfahari ba, ni ne shugaban su. Yau ma idan la nabiyyan Adamu ma cewa wala kana ta talwa'i a kiyama, duk wani ɗan da Adamu ya haifa ni ne zan zama jagoransa, yana ƙarƙashin tutata, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam.